Inna lillahi. Ga garin nan kaman hadari, gashi kuma har yanzu ba mu samu abin hawa ba.
Wallahi kin san wata sa'in ana wahalan abin hawa ne.
To din me napep ɗin ma da ka tare ka ce mishi Badiko, wai sai ki ji suna ba za su je ba. To ko me ya faru?
Wataƙil fa nan ɓangaren suna wahalan zuwa ne, sai sa ba mu samu ba har yanzu.
To gashi kuma ma kaman fa an riga an fara ruwan ma fa.
Wallahi.
To mu je ta ɗan gaban can, wataƙila ko za mu samu. Ni ban san me yasa ba, duk sanda zaka zo cikin garin nan sai kin ga abin hawa yana maka wahala.
Wallahi wata sa'in kai masu napep ɗin ne kaman ba sa son yin ta area.
To kai ta tarewa, ai ya kamata a ce in wani bai je ba wani kuma ya je.
Ai ma ta tarewa har Allah ya kawo mana wanda zai ji.
Mu tsaya daga nan ko mu ga ko za mu samu.
To ko dai mu hau mashin ne.
Kai kai kai, ke da ki bar magana hawa mashin ɗin nan. Kin san fa ya kamata a ce duk wata sixta ba ta hawa mashin. Ai bai ma kamata ba kwata-kwata. Kawai mu ci gaba da tsayawa, insha Allah za mu samu.
Allah ya sa.
Amin.
Dan Sayyadi Ali Karraru ne Haidara. Shi ko Ali wasiyin ɗaha ne.
Ya za ku je?
Malam Baduko.
Badiko? To kuɗin ku 1000.
1000. Nan da Badiko?
Ƙwarai da gaske.
Kai malam. Malam mu dai baka 300 dai.
300? Ai ku za ku yi ta zama nan har Mahadi ya bayyana. Ni bari ku ga tafiya na.
Sajjad Ali da Muhammad Baqir da Ja'fara da Imamu Musa al-Kazim Rida Jawadi Masani. Inna alaika salamu ya Mahdi, shin yaushe ne bayyanar ka mai zamani? Bayansa ne sai ɗansa Aliyu Taqi. Al-Askari Imam Hassan na 11.
Bismillah, ai bismillah.
Sha biyunsu shi ne kogin shiriya. Hujja ta Allah Mahadi mai zamani. Inna alaika salamu ya Mahdi.
Ah, ya za ki bashi 1500?
Ko rabona ne ya tsaga.
Wane irin rabon ka malam? Kai da ka ƙi rage mana har cewa ma fa kai za mu ta zama har Mahadi ya bayyana. To amma ma tukunna ba wannan ba. Wannan Mahadin da ka kira kuwa ka san wane ne shi?
Na san shi mana. Da wuce karin magana da ake a Hausance ba cewa sai Mahadi ya bayyana. Haka ne kawai mun san shi.
Shi wannan Mahadin da ka ambata ba iya hakan ba ne kawai. Domin shi jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kalifan Allah na ƙarshe a doron ƙasa. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bamu bisharar da zuwan su su 12.
Kai, babban magana. Bari in fito ku ƙara min ilimi. Ku ƙara min bayani in ƙara fahimta.
Ko kamar yadda ta faɗa haka ne, yana nan amma yana cikin gaiba.
To menene kuma gaiba? Kuma ina ne gaiba ɗin?
Gaiba shine ya faku daga ganinmu. Shi yana ganinmu amma mu ba ma ganin shi kuma mu gane shi. Ya faku daga idanuwanmu, wato ma'ana muna ganin shi amma ba mu san shi ba. Amma shi ya san mu kuma yana rayuwa tare da mu. Bayan haka kuma yana zuwa aikin hajji. Kuma mutane da yawa suna ganin shi a hajji amma ba su san cewa shi ba ne. Yana ziyartar marasa lafiya daga cikin masoyan shi kuma masu jiran bayyanar shi. Yana zuwa kasuwanni sannan kuma yana cin abinci irin wanda muke ci.
To amma ya za a yi kuma ba ma ganin shi kuma ba mu san shi ba?
Ƙwarai kuwa, kamar mutum ya je gurin wani taro, kaga idan ya shiga cikin taron zai iya ganin kowa kuma kowa zai iya ganin shi, amma ba tare da kowa ya san asalin shi ba kuma ya san daga inda ya fito, in ba har shi ne ya gabatar da kanshi ya kuma faɗi daga inda yake ba.
To wannan shine misalin gaiba, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam yake ce mana, liqa'im gaibatan, wato mai tsayar da adalci da gaskiya a doron ƙasa yana da gaiba guda biyu. Ɗayar su ita ce mai gajeren zango, ɗayar kuma mai dogon zango. Ita gaiba mai gajeren zango babu wanda ya san muhallinta, Babu kuma wanda ya san muhallin da Imam Mahdi alaihi salam yake, sai waɗanda suka kasance keɓaɓɓu daga cikin mabiyansa.
Haka ne, kamar yadda ya zo a littafin Kafi juz'i na 1. Wato shi gaiba mai dogon zango na Imam Mahadi babu wanda ya san inda yake sai keɓantattun mawali ɗinsa su 30.
Gaskiya ni kun ƙara ruɗa ni. Menene ake nufi da gaiba mai dogon zango da kuma mai gajeren zango? Ina so ku ƙara min bayani in fahimta da kyau.
To shikenan, kar ka damu. Insha Allah za mu maka bayani yanda za ka fahimta. Gaiba mai gajeren zango shine lokacin da ya faku daga idanuwan mutane tun daga 8 ga watan Rabiul Awwal na shekara 260, lokacin Imam Mahdi alaihi salam yana da shekara 5, har zuwa shekara ta 329, wanda idan aka haɗa Imam Mahdi alaihi salam ya yi shekara 69 ne yana gaiba mai gajeren zango, wanda babu wanda ya san inda yake, babu wanda yake haɗuwa da shi, sai huɗu daga cikin makusantan shi, wanda su ma sun zo lokaci ne bayan lokaci. Idan ɗaya ya rasu sai ɗaya ya zo, idan ɗaya ya rasu sai ɗaya ya zo, wanda ta hanyar su ne Imam Mahdi alaihi salam yake biyan buƙatun 'yan shi'arsa da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya. Na farkon su shine Usman bin Sa'idul Umri, na biyu kuma Muhammad bin Usman, na uku shine Husaini bin Ruh, na huɗu kuma shine Aliyu bin Muhammad Sumri, wanda kuma shine na'ibin Imam Mahdi alaihi salam na ƙarshe. Kuma Imam Mahdi alaihi salam da kanshi ya faɗa mishi cewa to daga kai gaiba mai gajeren zango ta ƙare.
Na'am, na fahimci gaiba mai gajeren zango. Sannan kuma kun mun magana cewa akwai gaiba mai dogon zango. To ina son in san ita kuma yaya take.
Wato ita gaiba kubra ta fara ne 15 ga watan Sha'aban shekara ta 329, wanda tun daga wannan lokacin babu wanda ya san inda Imam yake. Ma'ana ya faku daga ganinmu, babu wanda yake ganin shi ya gane shi, sannan kuma babu wanda yake da alaƙa da shi. Babu wanda zai zo ya ce shi na Imam Mahadi ne ko kuma Imam ya aiko ni. Don haka idan wani ya zo ya ce mana shi na'ibin Imam ne, to Imam da kanshi ya ƙaryata shi, sannan kuma ya ce mu ƙaryata shi, mu ce mai ƙarya kake yi, kai ba na'ibin Imam ba ne. Kaga kenan gaiba kubura tun daga wannan lokacin har ya zuwa yanzu, shekarun Imam a cikin gaiba kubura shekara 1117 a wannan shekaran da muke ciki.
To yanzu shekarun fakuwar da yake nan?
Ƙwarai kuwa, shekarun fakuwarsa kenan.
Alhamdulillah, na fahimta. Abin da ya rage mana kawai jira bayyana shi kuma mu zo mu kasance daga cikin mabiya.
Insha Allah.
Na gode, Allah ya saka.
Shahidan mujibi su ne za su kawo muku. Kan zuwansa Mahadi za su wayar da ku. A cikin shirin mai zamani na ni da ku. Mu biyo shirin domin sanin sa mai zamani. Inna alaika salam.